Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To wannan tambaya ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi, ina neman shawara. Ina fama da matsanancin ciwon aljanu, amma an samu wani ƙaramin yaro yana ba da magani, kuma an ce da aljanu yake amfani. Shin ya dace in yi amfani da maganin? Ina son in warke, amma ina tsoron abin da zai haɗa ni da mahaliccina. Wannan magana gaskiya ce. Ko abu ya ɓace, hankali baya ɓacewa. Dole musulmi komai yake cikin jarabawa to kuma ya la'akari da addini, ya yi la'akari da haƙoƙan mahaliccin shi. Haƙƙin Allah akan bawa shine Allah ya shirka bihi shai'a, kada ya haɗa Allah da wani abu a wajen bauta. Da haka mai magani da aka ce yana amfani da aljanu da iskoki yake aiki ko da rauhanai yake aiki ya ba da magani, wannan magani akwai karkata ciki. Bai kamata musulmi ya yi amfani da maganin ba. Bai kamata musulmi ya je wajen mai aiki da aljanu ko mai aiki da rauhanai ba a cikin cewa zai karɓi magani ko yana neman wata waraka. Baya halatta a yi haka. Akwai addu'o'i irin na sunna, akwai magunguna irin na sunna, akwai malamai irin na sunna wanda za su iya ɗora mutum bisa hanyar da zai samu waraka insha Allahu ta'ala. Ko da ya jaraba Allah ya jinkirta mashi warakar, lalle haƙiƙa ya yi ibada, zai kuma samu lada a cikin haka. Aƙalla malamai na Allah rabbaniyuna su za su gaya ma mutum cewa dukkan ciwo jarabawa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya zuba haƙuri. Idza ahabba Allahu abda nibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. Idan Allah yana son bawa sai ya jaraba shi don ya ji ta bakin shi, ya ji me zai ce, ya ji wannan bawa zai zama mai haƙuri. In bawa ya yi godiya ya haƙuri ga jarabawan nan, Allah sai ya gode masa ya kuma ba shi lada a cikin haka. In bawa ya fushi da mahalicci a cikin wannan, Allah sai ya fushi da shi. Don haka a sa tsafta a cikin sha'anin neman magani. In abu ya ɓace, hankali baya ɓacewa. Don haka wato lallai faɗan manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, man ata kahinan aw munajjaman aw arrafan fa saddaqahu fi ma yaqulu faqad kafara bima ja'a bihi Abul Qasim. Duk wanda ya tafi wajen boka ko dan bori ko mai bugun taurari ko mai ba da labarin gaibi ya gaskata shi ko mai aiki da aljanu, to wannan fa ya kafirta. Don haka sai an lura sosai, sai an ba Allah haƙƙin shi a cikin al'amarin. Ba laifi ba ne ba a ce wai an samu wani mutum wanda yake yaro ne, Allah ya masa baiwa ta sanin magani, in ba dan an ce wai yana aiki da aljanu ba. To wannan faɗa yana aiki da aljanu shine mummuna abu. Amma misali a ce mahaifansa suna ba da magani kuma bisa tsari mai kyau da shari'a take so kuma ta yadda, kuma ƙila sun koya masa, illa dai kawai ƙananan shekarunsa ne, ba sa hana mai ƙananan shekaru ya ba da magani. Shari'a ba ta hana mace ta ba mazaje magani ba. Shari'a ba ta hana maza su ba mata magani ba. Shari'a ba ta hana babba ya ba ƙarami magani ba. Shari'a ba ta hana ƙarami ya ba babba magani ba. Illa dai dole a kula da ƙa'idoji na musulunci. Mace in za ta je neman magani wajen wani namiji, ta yi shiga irin ta musulunci kuma ya zama da muharraminta ne za ta je neman maganin. Haka namiji idan zai ba mace magani, ya kamata ya zama da muharraminta ne, kuma wato ya kiyaye ƙa'idoji na haramcin kaɗaici da matar da take ajanabi ya ce ba muhallala ba. Sannan kuma ya taƙaita magana ga iya abin da ya kawo matan nan wajen shi, wato kada a shiga wani babi can daban wanda ba na maganan maganin ba ne ba. A yi magana akan abin da ya kawo ta kuma ya zama iya kalmomin da za a yi amfani da su na wannan abin da ya kawo ta nema ne na magani, shi ma kuma ya zamo tare da muharraminta ake wannan, ba bisa halwa ba ko kaɗaita tsakanin shi da ita. In ya kaɗaita da ita, ko me yake koya mata a duniya haramun ne. Ko alƙur'ani ko zai koya mata ya kaɗaita da mace, to ya yi haramun. Don haka sai an lura da kyau, ba wai illa ba ne ba ƙarami ko yaro ya ba da magani, a'a. Illa shi ne da aljanu yake aiki. Amsar magani wajen irin waɗannan mutane haramun ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.